Jarumi Sani Danja ya fito takara. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na nishaɗi. Shirin da ya saba kawo muku abubuwan da suke faruwa a fagen nishaɗi. Kuma da ga masana'antu na shirya fina-finai na ƙasashe daban-daban da kuma kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok da kuma X. A cikin shirin namu na yau dai za ku ji cewa fitaccen jarumin Kannywood Sani Danja ya fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Wani dai aka dinga ganin fastoci da kuma hotuna na wannan jarumi suna zagayawa a ƙaramar hukumar Nasarawa tare da jar hularsa. Da alama dai Sani Danja ya fito ne a jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari, wacce aka canza mata da ke zuwa hotel littafi. Fara ganin wasu daga cikin jaruman Kannywood suna kai masa cappa kamar irin su Mustapha na Baraska da sauransu. A kudancin ƙasar nan kuwa, jarumar BB Naija Fina ce ta zargi wani ɗan sanda da yi mata sibaran na bayyan wasu 'yan kuɗaɗe da suka kai har 3,000, inda suka tare ta a hanyar Legas suka caje motarta, inda ta ce sun ɗauke mata kuɗi a yayin da suke caje ta. A wani labarin kuma za ku ji cewa ɗaya daga cikin jaruman BB Naija ɗin dai, Winnie, ta yi alƙawarin raba kuɗinta idan ta samu nasara a BB Naija a gidajen marayu da kuma za ta bayar da su sadaka. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da jaruma Ruti ta BB Naija ɗin dai ta ce ita Winnie ɗin da kuma Hindi suna warin ƙashi a BB Naija. Da muka luluka Hollywood kuwa, nan ta ƙasar Amurka wato J.Lo nemi mijinta da ya sake ta. Idan ba a manta ba dai, J.Lo da mijinta sun daɗe suna soyayya tun daga 2000, wato kusan shekara 25 kenan suna jan zaren soyayya su, sai dai a wannan lokacin fa ta nemi mijin nata da ya sake ta. Masu kallo, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin wasu abubuwan da suka shafi nishaɗi a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Africana Media. Mun gode, sai mun sake saduwa.